Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Dr. Muhsin kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da ƙarfi ya saki ƙara yana furta, "Na shiga uku, shikenan na yi kisan kai. Ya zan yi da rayuwata?" Sosai yake kuka kamar ƙaramin yaro. Ya kasa taɓuka komai saboda tsabar ruɗewa da yi. A hankali ya mayar da kayan shi, still hawaye na zuba saman kyakkyawar fuskar shi. Dogon hijab ɗinta ya ɗauko bayan ya cire rigar da ya yaga ta jikinta. Leggings ɗin ya ja shi zuwa sama kafin ya saka mata hijab ɗin, yana ƙoƙarin ɗora ta saman kujera. Ya ji an banko ƙofar da ƙarfi kamar za a cire ta. Cikin tsoro da firjiki ya kalli ƙofar don ganin ko waye ya buɗe. A razane ya tsaya yana kallon masu shigowa, cike da nadama ya fara yin ƙasa da kanshi, jin ba zai iya jure kallon su ba. Uncle Yusuf, Aunty Hajara, Yaya Faruk su ne suka yi tsaye suna yi mai kallon mamaki a tsanake. Ba wanda ya motsa a cikin su, sai kallon shi suke har zuwa tsawon wani lokaci. Da sauri Faruk ya nufi inda ya hango Siyama kwance shame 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 kamar matatta. Jijjiga ta yake yi yana kiran sunanta, "Siyama, Siyama," amma babu alamar za ta motsa. Da sauri ya nufi jikin firiji ya ɗauko ruwa masu sanyi ya fara zuba mata a fuska. Jinin da ya gani yana bin ƙafafuwan ta yasa ya je gaban shi ya yi mummunar faɗuwa. Cike da tuhuma yake kallon Faruk da yake ƙara yin ƙasa da kanshi saboda tsananin kunyar da ya ji ta rufe shi. Cike da ɓacin rai, Uncle Yusuf ya zuba mai mari, da sauri ya dafe kuncin shi yana kallon uncle ɗin nashi kafin ya motsa ya ƙara zuba mai wani marin a ɗayan kunci. Bai ji zafin marin ba saboda ya san ya cancanci hukuncin da ya fi wannan ma. A hankali Faruk ya matso gaban shi. Murya cike da tsoro ya fara magana cikin amon ɓacin rai ya ce, "Ya Muhsin, me ka yi mata? Kada ka fara dasa ƙiyayyarka a cikin zuciyata tun daga yanzu har zuwa ranar ƙarshen rayuwata. Na daɗe ina zargin ka akan marainiyar Allah, sai dai a duk lokacin da na yi yunƙurin yin wani abu to ba ni da hujja a kanka." Kasa ƙarasa maganar ya yi jin wani ƙululun baƙin ciki ya tokare mai maƙoshi. Kallon shi ya mayar inda Siyama take kwance, ganin yadda Anta Hajara take faman shafa mata ruwa. Uncle Yusuf ne ya saurin cewa cikin daka tsawa. Ya ce, "Yi sauri ka ɗauke ta mu je part ɗina. Zan kira doctor ya duba ta." Haka Faruk ya ɗauke ta, jini na bin ƙafafunta suka fita. Shi ne a gaba, sai Uncle Yusuf da Anta Hajara suna biye da shi. Tunda suka fita ya ji ƙafafun shi sun kasa ɗaukar shi. A nan ya zube yana saka kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Cike da nadama yake rera kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Ya daɗe haka kafin ya miƙe da ƙyar yana haɗa hanya ya nufi bedroom ɗin shi. Dole ya wuce da haka ya samu ya yi wanka, ganin jini a jikin shi yasa ya ƙara tayar mai da hankali. Sosai ya ji tausayin yarinyar, yana ratsa bargon jikin shi. Yana idarwa ya ɗauro alwala ya saka jallabiya ya kabbara sallah. Zuwa lokacin har an fara kiran sallar isha'i. Haka ya gabatar da sallolin yana roƙon Allah ya kawo mai sassauci a cikin wannan al'amari. Sai a lokacin ya tuna da phone ɗin shi, falon ya nufa zai ɗauka. Ganin yadda wurin ya yi kaca-kaca da jini ya saka shi jin ƙara jin wani tsoro ya mamaye shi. Haka ya goge wurin ya cire kafet ɗin. Sosai ya ga missed call ya kai guda 30 a ciki har da na ummin shi. Jiya ba zai iya kiranta ba, yana jin kunyarta. Don haka ya switch off na wayar ya yi kwanciyar shi. Sai a lokacin ya tuna irin daɗin da ya ji lokacin da baya cikin hayyacin shi, amma yana iya tunawa. A hankali ya rufe idon shi yana shafa sumar kanshi, tuno yadda ya ji shi kamar ba a duniyar yake ba. A hankali ya furta, "Ashe da daɗi." Muskuɗawa ya yi jin cinyoyin shi suna yi mai ciwo, ya san sukuwar da ya ne kasancewar shi farin shiga ne, shi yasa shi kanshi ya ji yana mai ciwo. Da haka bacci mai daɗi ya ɗauke shi cike da mafarkan yana tarayya da Siyama. Su Faruk tun kafin su ƙarasa faɗin Uncle Yusuf bai kira doctor ɗin shi akan yana neman shi yanzu, emergency problem ne. A nan ɗakin sai ya shimfiɗe ta saman bed, a zuciyar shi yana ƙara jin tsanar Muhsin. Zaune suka yi sun yi jugum-jugum tamkar masu zaman makoki, sai ga kiran doctor ya shigo wayar Uncle Yusuf ɗin, a nan yake sanar da shi ya ƙaraso. Fita ya sai ga sun shigo tare, duba ta ya fara yi cikin fargaba. Doctor ya kalle su yana cewa, "Subhanallah, Alhaji Yusuf, me ya faru haka? Waye yayi wannan ɓarnar?" Duka su shiru suka yi sun kasa cewa komai sai kallon kallo da suke yi ma juna. Cikin sanyi Uncle Yusuf ya ce, "Sorry doctor, ka fara duba ta kafin zan yi maka bayani." Bai ce komai bai fara duba ta, suka fita suka yi daga ɗakin, ya rage daga doctor sai Anta Hajara a wurinta. Cikin ikon Allah sai gashi ta fara motsa ƙafarta. Kanta take murgina sai idanunta suke motsawa. Sosai doctor ya tausaya Siyama dan ya san ko babban mace ce to akwai matsala. Ballantana yarinyar da bata wuce 19 years ba. Kallon Anta Hajara yana cewa, "Gaskiya akwai yiwuwar sai an yi mata ɗinki dan kamar ta ji ciwo a wurin kafin mu ɗora ta akan magani." Cike da tsoro Anta Hajara ta ce, "Na shiga uku ne Hajara, ɗinki kuma doctor? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wata irin ƙaddara ce haka ta riske mu lokacin da muke tsakiyar maƙiyan mu."
Komawa mota ya ƙara ɗauko wani ɗan akwati ya dawo bedroom ɗin. Haka ta taimaka mai ya fara duba ta. Aiko Siyama jin an taɓa wurin ya saka ta fasa wani gigitaccen ƙara tana riƙe hannun Anta Hajara saboda azabar zafin da ta ji ya ratsa ta. Da sauri ya haɗa allurar bacci ya yi mata cikin saƙon ɗin da ba su wuce 20 ba ta koma bacci mai cike da tsantsar wahala. Haka doctor ya fara yi mata aiki cikin ƙwarewa da tausayin yarinyar. Dan shi dai a iya sanin shi ya san Siyama ba ta da aure. To amma ya aka yi haka ta faru? Baya da mai bashi amsa sai Alhaji Yusuf. Da haka ya ƙarasa mata, Anta Hajara har kuka ta yi ganin yadda ake yi mata kamar ɗinki kamar babbar mace. Bayan ya kammala ya rubuta magungunan da za a siyo, ya fito falo inda Faruk da Uncle Yusuf suke zaman jiran shi. Bayan ya fita, Anta Hajara ta fara gyara wurin da ya ɓaci kafin ta cire mata hijab ɗin. Bedsheet ta rufa mata kafin ita ma ta fita. Ganin sun fita daga falon yasa ita ma ta nufi bedroom ɗinta gabatar da sallar isha'i. Har gaban mota suka rako shi, takardar siyan magunguna ya miƙa masu. Yana ƙara jaddada akan a kula da shan magani akan lokaci kuma kada a bari ta yi ayyuka saboda yanayin ɗinkin yana iya samun matsala. Faruk ya ba takardar ya anshi key ɗin motar. Uncle Yusuf ya fita cikin gari don siyo magunguna. Sosai Uncle Yusuf ya tattauna da doctor akan matsalar, ya nemi da ya rufe wannan sirrin nasu. Akan haka suka rabu, ya kuma koma cikin gida. Shi kuma doctor ya fice daga cikin estate ɗin. Yana shiga da ɗakin Anta Hajara ya nufa. A bisa abin sallah ya riske ta ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Jin motsin shigowar shi yasa ta ɗago kanta tana kallon mai gidan nata. A hankali cikin muryar kuka ta ce, "Ina ganin ya kamata a sanar da Hajiya Kaka don sanin me ya kamata a yi akan lamarin." Sai da ya kalle ta ya jinjina kai kafin ya bata amsa da "A'a. Idan har muka sanar da ita to akwai matsala. Ina so mu rufe wannan sirrin daga ni sai ke da Faruk. Shi ma Faruk zan ƙara yi mai kashedi kada ya ƙara tayar da maganar kafin Allah ya sa mu samu mafita. Don Hajiya Kaka idan ta ji ciwon ta yana iya tashi." Kusan a tare suka miƙe tsaye jin wani gigitaccen ƙara da ya ƙara karaɗe ilahirin gidan. Ɗakin Siyama suka nufa har suna rige-rigen shiga. Tadda ta suka yi tana fizge-fizge za ta cire ƙarin ruwan da doctor ya jona mata. Cikin zafin nama Anta Hajara ta riƙe ta, murya cike da tausayi ta ce, "Sorry Siyama, ki dakata, kada ki ƙara yi ma kanki illa." Sosai ta saka matsanancin kuka jin an riƙe ta. A hankali Uncle Yusuf ya fara tofa mata addu'a har zuwa wasu lokuta kafin ta fara samun nutsuwa. Gaba ɗaya ta kwantar da kanta bisa kafaɗar Anta Hajara, wani bacci mai nauyi ya ƙara yin gaba da ita. Kwantar da ita dai ta ƙara rage mata iskan fanka kafin suka fito a tare ta rufo mata ƙofa. A nan bisa kujerun falon suka zauna, kowa da abin da yake tunani a cikin zuciyar shi. Sun ɗau tsawon wani lokaci a haka kafin Anta Hajara ta yi ajiyar zuciya tana kai dubanta ga mai gidan. Nata jin bai ce komai ba, ta fara ciya. "Gaskiya abban su Khadija akwai matsala fa, ka san daman da ƙyar aka samu ta samu sauƙi a rashin lafiyar da ta yi kwanaki, wanda na fi tunanin kamar turan aljani aka yi mata." Sai a lokacin ya dawo da duniyar tunanin da ya lula. "Ki kwantar da hankalinki, yanzu ma za ta warke insha Allah, sai dai ina ƙara gaya miki kada kowa ya ji wannan batun." Bai ƙarasa maganar ba jin sallama Faruk a bakin ƙofar shigowa falon. Bayan sun amsa ya ƙaraso ciki yana miƙa musu magungunan da ya siyo. Anta Hajara ta amsa bayan ya yi mata bayanin duk yadda za a yi amfani da su. Cikin sanyin jiki ya fice daga falon bayan ya yi musu sallama. Zuciyar shi cike da damuwar yarinya marainiya Allah hakan ta faru gare ta. Lallai na san daga yau dole Siyama za ta tsani Muhsin tsana mai iya mara iyaka. Da wannan tunanin ya ƙara sa faɗin shi sai da ya sallar isha'i kafin ya kwanta, amma ya gagara yin bacci saboda yadda abin ya tsaye masa a rai.
Haka su ma a ɓangaren sa'an ta Hajara rana a ɗakin Siyama ta kwanta, cikin dare ta farka misalin ƙarfe 1:30 na dare. Da kuka ta farka, don haka Anta Hajara ta cire mata ƙarin ruwan ganin ya ƙare, don kafin doctor ya fita sai da ya nuna mata yadda za ta cire ruwan ta haɗa mata masu zafi ta taimaka mata zuwa toilet. Dawowa ta canza bedsheet ɗin ta ƙara gyara wurin. Ta jima a zaune tana jiran fitowarta bayan ta haɗa mata tea mai kauri a cikin kwaf. Jin shiru ba ta da niyyar fitowa ya sa ta leƙa toilet ɗin, ganin ta durƙushe ta saka kanta a tsakanin cinyoyinta tana kuka ya sa ta ƙarasa ciki. Tsaye ta miƙar da ita bayan ta ƙara haɗa wasu ruwan. Tana saka ta ta saki wani ihu saboda azabar da ta ji tana ratsa ta. Da haka ta yi rarrashin ta har sai da ta tabbatar ta gasu kafin ta ƙyale ta. Wasu ruwan ta haɗa mata kafin ta fito tana ba ta umarnin ta tsarkake jikinta kafin ta ɗauro arwalla. Da ƙyar ta samu ta ƙarasa wankan tana yi tana zubar da hawaye. Doguwar riga ta bata ta saka mara nauyi mai gajeren hannu da dogon hijab, sai da ta shimfiɗa mata abin sallah kafin ta bata umarnin ta rama sallolin da ake binta. A zaune ta yi saboda jin ba za ta iya tsayuwa ba, tana sallah tana kuka. Da ta idar sai da ta roƙi Allah ya bata ikon cinye wannan jaraba. Tea ɗin ta miƙo mata, a hankali take kurɓar shi, dan ji take kamar maɗaci ne take sha saboda komai baya yi mata daɗi. Da haka ta ɓallo mata magunguna ta bata ta sha. Kama ta ta yi zuwa saman gado ta kwantar da ita kafin ta rufe ta da blanket.
Ajiyar zuciya ta sauke har bacci ya awon gaba da ita kafin ita ma Anta Hajara ta kwanta. Wuraren ƙarfe 2 na dare Muhsin ya farka sakamakon wani mugun mafarki da ya yi da shi da Siyama suna ta gudu a daji, wasu mutane na biye da su da wuƙaƙe za su kashe su. Da sauri ya dafe kanshi jin wani mugun ciwo da ya fara yi mai. Ganin dare bai yi ba sosai yasa ya ɗauro alwala ya kabbara sallar nafila, dan shi kam tun da yake bai taɓa aikata zina ba a rayuwar shi. Ko a barek yana kallon yadda wasu daga cikin abokan aikin shi suna fantamawa yadda suke so, amma baya shiga cikin su. Tabbas ya san wannan ita ce ƙaddarar su, kuma yana addu'a Allah ya ba su ikon cinye wannan jarabawa. Da haka ya ta istighfar yana ƙara neman yafiya a gurin mahaliccinmu kafin shi ma ya kwanta. To masha Allah, duka duka a nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin kashi na 20 don jin ci gaban wannan labari. Kada ku manta, ni ce dai taku Autar Arewa da na ɗauki nauyin kawo muku shi. Ku danna mana like, sannan idan wannan ne farkon zuwan ku tasha, ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.